Musulmi, daga cikin dalilai na cin amana a auratayya akwai neman affectation da mata suke yi, masu koyarwa, madanni mata, a wajen neman affectation kin nan, ta ce tana gari kaza, tana son a maida ta kaza, dandanan sai ka ji har an maido ta cikin sauƙi. Kai ka dibin cikin sauƙi ne aka maido ta, baka san ba wato akwai miyagun fasikai a duniyan nan, akwai manya-manyan fasikai waɗannan deje deje, dedan dedan, deres deres. Akwai manyan fasikai cikinsu a duniyan nan, wallahi suna da yawa, wanda in dai matarka ta je ta tattauna da shi, to ya gama da ita. Duk imaninta, in ita ce goruba wajen sanya hijabi da malullubi da lulluɓe kanta, wallahi in dai hatta je wajen shi ta tattauna da shi, to zance ya ƙare. Shi sa kake gani sai mutum ya ta mamaki yana, wallahi ni yanzu nan shekara ta 15 ina an sanya ma an ƙi mana affectation, amma ga Rukayya nan daga zuwanta shekara ta biyu an mata. Kai da Rukayya ɗaya ne. Kai ka je ka yi duk abin da za ka yi, ba za a ma ba. Don haka daga cikin dalilan cin amana a cikin zamantakewa mu na yau a auratayya, wallahi akwai buƙatuwar idan Allah ya jarraba ka da auren madam kuma mai karantarwa a wani ƙauye, to kawai ka yi haƙuri ta zuwa ƙauyen, watakila ma abin zai fi sauƙi can. Amma in ka ce dole sai an ɗauko ta an maido, kuma ita za ta je ta nemi alfarma, to za a mata alfarma, amma ita ma sai ta yi alfarmai. Don haka sai ka ji abin cikin sauƙi, ta ce wallahi ba ta yi shekara ba da fara har an maido ta cikin gari. Yo, me yasa ba za a maido ta cikin gari ba, alhali wane ne ke kula da harakai? Dole a maido ta cikin gari. Saboda haka wannan ya faru da yawa, akwai musallai cikin zamantakewar mu barkatai. Daga cikin dalilan cin amana auratayya, 'yan uwa musulmi, akwai neman aikin matan kamin ya samu. Mace tana da bac, wai neman aiki take. To ko bac plus 50 gare ki, ya kamata ki zama mai hankali. Ya kamata ki gano zamantakewa aure ta fi mutunci ga ɗiya mace sama ga duk wani matsayi da ta taka a duniyan nan, wallahi. Amma idan mace tana son a ta matsa ma kanta dole sai ta samu aiki, wancan abike ta ta samu aiki ta sai sakwat, wancan abike ta ta sai wundi, ita ga ta nan zaune ce ya ban kaɗe, bari ita ma ta je ta nema. Don haka sai ta tashi ta ruɗe, ba ta wajen wannan deje, ba ta wajen wannan, tana neman aiki. To akwai matsala. Idan matarka ce ka sake ta a haka, wallahi tallahi akwai matsala, ba daidai ba ne ba. Kuma wannan yana cikin abubuwan da hukuma ma ya kamata ta sa hannu, ta zama tana da tsari wajen kula. Duk wani mutumin da yake da biro shi kadai, to ba ƙaramar dama aka bashi bai abin da ya ga dama, sai in mai tsoron Allah, sai in addinin shi yana iya gidan shi, sai in zuciyar shi bata fi ƙarfin shi ba. Amma wallahi duk mutumin da yake da biro tashi ce shi kadai, to wannan ya samu dama daga raɓasa sai yanda Allah yi. Domin saboda in mutum ya shiga cikin biron mutum, a doka baka da haƙƙin kai ka je ka shiga ba da izinin shi ba, baka da haƙƙin ka buɗa ba da izinin shi ba. To su kuma wasu ba amma buɗe ba suke hutawa su yi faɗa saboda ba su da gaskiya. Duk bayan 'yan mintuka sai ya liƙo yana kai guja baya, kuma matsa can, kuma matsa can, ka wanda ya shigo sai na yi magana. Don haka 'yan uwa musulmi, daga cikin wato manya-manyan dalilan da suke haihuwar da cin amana a cikin zamantakewa ta aure, akwai kunci da matsatsi da ake samu cikin zamantakewa aure. Ya zama mace kin kuntata ma mijinki, ya zama wani mijinki kamar wani fasikinki, kina da dokoki da sharuɗa akan mu'amala da ke. Kai wasu ma matan da ake samun labarukan su, wallahi tallahi sai mazajen su sun biya su kuɗi, sai sun masu waye sannan su yi mu'amala da su. Me zai hana ya je nemi wasu masu sauƙi a waje ya ci amanar ki? Haka shi ma namijin sai zama na matar shi bai iya gamsar da ita, yana kuntata mata, ita ta zama kamar ƴar kaso a gidan shi. Dole ta je ta nemi inda za ta shakata ta huta. Daga cikin dalilan da suke kawo cin amana a cikin zamantakewa aure, akwai yawan cuɗayya tsakanin maza da mata wanda yake faruwa a yau. Kaga wato mata cikin adaidaita tare da maza cikin mota, cikin ina, cuɗanya tsakanin mata da maza, musulunci bai yarda da ita ba. Tare da doka, in larura ko buƙata tasa dole sai an yi cuɗanya, to akwai dokoki, to ba mu tsare su. To rashin tsare su shi ma kuma dalili ne daga cikin dalilan haifar da matsaloli.